Faqala Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce manyali min hadhihi albanati. Manzo Allah ya ce dukkan mutumin da ya zama mai kula, mai tsayawa ya ba da kulawa ga buƙatu da ɗawainiya na irin waɗannan ‘ya'ya matan da Allah maɗaukin sarki ke jarraban bawa da shi, yasa ya ce manyali min hadhihi albanat shay'an, dukkan mutumin da yake ɗaukan ɗawainiya ya tsaya ya ba da kulawa na wayannan ‘ya'ya mata da Allah maɗaukin sarki yake ba mu, fa ahsana ilaihinna, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ya kyautata wa wayannan ‘ya'ya mata da Allah ya bashi, ya ba su kulawa, ya ba su ci, ya ba su sha, ya ba su tufafi, ya ba su kariya, ya kula da lafiyarsu, ya kula da karatunsu, duk abin da ka san ƴa mace za ta buƙata, ka tsaya kai a matsayinka na mahaifi, a matsayinka na wa, a matsayinka na waliyi, a matsayinka na wakili, ka tsaya ka ba su kulawa, duk abin da suke buƙata kai gwargwadon hali, kunna lahu sitran minan nari. Manzo Allah ya ce ranar tashin kiyama wayannan yaran da ka tsaya ka ba su kulawa, ka ba su kariya, ka ɗauki ɗawainiyarsu, cinsu da shansu da tufafinsu da karatunsu, manzo Allah ya ce za su zanto maka garkuwa daga wutar jahannama. Kenan kaga Allah madaukin sarki ya baka 'ya'ya mata ma alkhairi ne, duk da kula da su da ɗawainiyarsu ba irin na ɗa namiji ba ne. Jikinsu na da rauni, buƙatunsu na da yawa, haɗarinsu a rayuwa yana da yawa, kula da su yana buƙatar tunani mai yawa, yana buƙatar lokaci mai yawa, yana buƙatar kulawa mai yawa. Amma idan ka tsaya tsayin daka ka ba su kulawa, to sakamakon ka Allah sarki ba zai barka haka ba, Allah zai baka gidan aljanna.